Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Takaddama, littafi kashi na 30. Shiru Hilal yayi yana nazarin abin da zai ce. Abba ya ƙara tambayarsa, ka yi shiru Hilal, baka ce komai ba, wai lafiyanka kuwa ko bacci ke ɗiban ka ne? So sake ya Hilal yayi kamar Abba yana ganin sa, lokaci ɗaya dabara ta faɗo masa. Abba, ni ko a ganina idan na kamo hanya na dawo sai in ga kamar Muhammad ba zai ji daɗi ba, tunda kaga baya gari kuma ni ya damƙa ragamar abin. So son samu idan aka yi abin da za a yi ta sauka lafiya sai in juyo in dawo. Abin da dai na sani shine ba zan wuce gobe ba zan dawo ba. It's okay, ba damuwa. Za mu je ni da abbanku da Alhaji Mansur. Sai ka yi mana addu'a. Allah ya tsare Abba ya dawo da ku lafiya. Amin, sai da safe. Ya datse wayan. Wata sassan ya ajiye zuciya Hilal ya sauke, ya kara matse Hanan da ta kwantar da kanta a ƙirjinsa tana sauke numfashi. Kuma cikin ikon Allah zazzaɓin ya ɗan sauka, sai bacci ya ɗauke ta. Ganin ya gama waya ta ce a hankali, Hilal, ka sa min rigata na daina jin sanyin. Lakuce hancin ta ya kai mata kiss a goshi, sannan ya ce, dama zazzaɓin ganin miji ne, tun da gashi ina zuwa na tabbata abin zazzaɓin ya sauka. Oh, ni Dr. Hilal likitan matata, ya ce yana tsokanar ta haɗe da dariya. Duka ta shiga kai masa, ya riƙo hannunta ya matse ta a jikinsa. My sweetheart, it's okay. Bara a saka riga. Ya janyo rigan a gefensa ya zura mata ta sama, da kansa ya mata ya ja zip ɗin rigan yana kashe mata ido. Ta kau da kai tana murmushi. Motsin fitowar maman sama ya sa Hanan zabura da sauri daga jikinsa. Ta zama ƙasa ta makara don maman sama ta riga ta. Ta kanta sai ta yi murmushi. Ɗanki ta fito da shi a hannunta, ga kayan Hanan da brush ɗinta da za ta buƙata, amma don Allah Hilal ka dawo da ita da wuri please. Sun koyar da kai yayi cike da kunyan maman sama ya ce, insha Allahu, na gode sosai, Allah ya ƙara girma. Kallon Hanan maman sama ta yi, ke kuma biyo ni. Ta kalli Hilal da fara'a ta ce, ya haƙuri minti 5 Hilal, magana zan yi mata. Ta yi gaba, Hanan ta bi bayanta, shi ma kallo ya bi ta da shi yana murmushi, yana kuma mamakin kirki irin na maman sama. Kwantar da kai Janan ta yi a fulo ta yi lamo ita kaɗai a ɗaki, minti-minti takan saka hancinta daidai inda suka kwanta jiya, ta sheƙi ƙamshinsa sosai, take jin soyayyarsa na ratsa jijiyoyin jikinta. Haƙiƙa ta tabbatar da cewa babu macen da za ta yi arba da Hilal ba ta ji ta faɗa tarkonsa ba, musamman yadda ya iya soyayya yake tafiyar da mace. Dole ne duk taurin kan mace ta faɗa tarkonsa. Yanzu ta ƙara tabbatarwa da kanta cewa tabbas tana son mijinta, kuma duk rintsi ba za ta rabu da abinta ba, don son da take yi mishi ya wuce misali. So take yi masa na haƙiƙa, ko da Hilal zai rasa abin da ya mallaka, ba ta jin akwai abin da zai sa ta rabu da mijinta ba. Babban abin da ke kayar mata da gaba bai wuce idan ta tuna da furucin Ummi ba, ta ji duk ta susuce. Ki jajirce ki karɓi mijinki, idan ba haka ba ki zama 'yar kallo, domin dab Hanan take da ta dawo gidan mijinta. Kada ki tsaya kallon ruwa kwaɗo ya yi miki ƙafa, domin wannan yaƙin naki ne, ke za ki yi wa kanki. Sassan ya ajiye zuciya ta sauke, idanuwanta suka ciko da hawaye. Lokaci ɗaya ta tuna da yadda suke son juna ita da 'yar uwarta. Lokaci ɗaya ta tuna da irin zamantakewar rayuwarsu gwanin sha'awa. Yau gashi an waye gari suna ƙarƙashin inuwa ɗaya, gashi za su soma sharing miji. Har yanzu tana jin soyayyar 'yar uwar tata a zuciyarta, amma ba ta jin za ta iya haƙura ta bar mata shi don tana son sa so na haƙiƙa. Sai dai za su yi zama ne na kowane tasa fishashe, wadda ta iya soyayya ta iya zamantakewa aure ta karɓi miji, amma babu magana faɗa ko cacar baki a tsakaninsu. Sannan ta ɗaukar wa kanta alƙawarin duk yadda take jin kishi akan Hilal Ba za ta bayyana a Hanan ba hakan ba don kada ta gano logonta. Gabaki ɗaya ta gama shirya yadda za ta zauna da ita a matsayin kishiya. Babban abin da ke damunta bai wuce da ta tuna da Hanan za ta dawo. Takan tsinci kanta cikin faɗuwar gaba. Shikenan duk abin da Hilal yake yi mata ita ma zai mata irinsa kenan. Hawaye mai zafi ya gangaro mata a gefen fuskanta, ta runtse idonta tana sauke numfashi. Kallon agogon ta yi ta ga 10 saura, hakika ta yi missing ɗin Hilal. Jiya kaɗai ta san shi waye, jiya kaɗai ya jajirce da ita zumar shi waye shi, jiya kaɗai ya ji yadda ita zuman aure. Gashi yau ta kasa jurewa. Ina ga Hanan ta dawo a soma raba kwana. Kuka ta saki mai ciwo a zuciyarta take faɗin, wannan wace irin ƙaddara ce. Gasasshiyar kaza da Hollandia Hilal ya siyo musu suka sauka a hotel. Tare suka ci, yana ɗiban kazan yana sawa a yaji yana ba ta a baki tana karɓa, tana zuba masa shagwaɓa. Kishingiɗa a jikinsa ta narke kawai, shagwaɓa take zabga masa, shi ko sai tarere ta yake kamar wata jaririya. Da kansa bayan sun gama ci ya sunkuce ta ya ɗora ta a gado. Ya shiga cire mata kayan jikinta ba tare da ya ce komai ba. Narke fuskarta ta yi ta ce, "Hubbi, me za ka yi wai?" Kallon ta yi kawai ya yi murmushi ganin yadda ta yi da fuska ya cije leɓensa. Da kaina zan yi miki wankan, zan gasa miki jikinki, wannan zazzaɓin duk zai tafi idan muka fito na baki paracetamol. Ya kashe mata ido. Bai ko saurari ƙorafin da take shirin yi ba. Ya ɗauke ta yi toilet da ita, already ya kunna ruwa mai zafi a bayi. Shi ma ya tuɓe kayan jikinsa ya yi mata wanka. Sannan ya fito da ita ɗauke a hannunsa. Ta sagalo hannunta ta wuyansa. Ta kwantar da kai, ruwan jikinsu na gogan juna. Ɗan kit ɗin da suka zo da shi ya buɗe ya ciro body lotion ya shafa mata. Sannan ta kai hannu za ta ciro rigar bacci ya watsa mata harara. Ta durƙusar da kanta ƙasa. Kin manta idan za mu kwanta ni da ke ba kya kwana da riga, komi zafi komi sanyi haka muke kwanciya. Za ki kawo min wani salo. Na ga dai jikina ne ko? To dole in mori abuna, kin ji? Na faɗa miki. Yadda ya haƙiƙance yana zaro zance ya bata dariya. Au, dariya kike yi? Yarinya za ki gane. Da sauri ta kalle sa haɗe da yi masa fuskar tausayi. Ya kashe mata ido yana murmushin ƙeta. Kashe wutar ɗakin yayi ya janyo ta jikinsa ta faɗa ya tofa mata addu'o'i kamar yadda ya saba mata lokacin suna tare. Sannan ya rungume ta sosai a jikinsa yana sauke numfashi a hankali yana sunsunar ko'ina a jikinta. Har ya kai bakinsa daidai kunnenta ya zura harshe. Ta ɗan zabura ya raɗa mata a kunne. Shh! Ban da tsorata, kin manta na san weak point ɗinki. Ta ɗan durƙusa a baya sai kawai ya kai bakinsa breast ɗinta ya soma sucking kamar yaro ƙarami. Tun Hanan na daura salon da Hilal ke yi mata har ta soma maida masa martani. Abinda an daɗe ba a haɗu ba. Da kanta ta soma yi masa salo wanda ita kaɗai ta san wannan sirrin nasa. Nan da nan Hilal ya susuce ya shiga sumbatu yana kiran sunanta. Ita ko uwar gayya kamar jira take yi ta soma tsiyaya kamar ta yi fitsari. Sosai suka faranta wa junansu rai a wannan daren. Misalin ƙarfe 2 na dare Hilal ya lalubo Hanan ya ɗan taɓa ta jikinta. Duk ya mutu tana lumshe ido. Tashi mu je mu yi wanka. Da sauri ta kalle sa, da daddaren nan? Don Allah ka bari da asuba mu yi kafin mu yi sallah. Wallahi na gaji. Tallabo ta yi ya yi kissing goshinta. No, wanka za mu yi. Ki zo mu yi sallah, mu roƙi Allah kan matsalar mu. Kin ji? Mu roƙi Allah ya kau da shaiɗanin da ke tsakaninmu. Yadda ya yi magana ya bata tausayi, take jikinta ya yi sanyi. Ta yunƙura da ƙyar ta riƙo ta suka nufi toilet. Minti 20 suna ciki sannan suka fito suka suturta jikinsu suka fuskanci gabas. Hilal ke jan sallar tana bayansa gwanin sha'awa. Washe gari suna kwance yana abin da ya saba, yana sucking ɗinta tana faman shafa kansa. Wajen ƙarfe 8 na safe duk yadda suka so da su yi baccin safe sun kasa saboda ba sa so su rabu da juna. Suna maƙale, Hilal bakinsa na inda ya saba kamar jariri.
Hannunta sanye cikin suma kansa tana shafawa ta soma magana. Kai Hubbi, haka ake yi, ka kama fida baby ka riƙe sai zuƙewa kake yi. Wallahi na ɗauka ka manta da wannan ɗabi'an ta tsotsa kamar jariri, ashe kana yi. Wa ya sani ko haka kake yi wa amarya? Ta kau da kai cike da kishi. Saki yayi ya kalli fuskanta yadda ta sha mur, ya yi murmushi. Ke kaɗai kike shayar da ni haka Hanan, kuma ban daina ba yanzu na soma. Tunda insha Allahu matata yau za ta koma gidana. In kwana in wuni in sha madara. Ya sa harshe ya lashi nipple ɗinta sannan ya maida bakinsa ya ci gaba da tsotsa. Kallon agogo ta yi da ta farka daga ɗan baccin da ya sure ta, ta ɗago da nufin tashi. Ta ga shi ma bacci ya ɗauke sa. Wajen abin da yake yi cikin dasasshiyar murya ce ta ce, Hubbi, mu je ka kai ni gida, don na san yanzu Ummu za ta iya kiran wayata ta ce in shigo. Ba na son ƙaryata, ba na son ƙaryata ta ƙare please ka ji? Da ƙyar ya murtsuke idanuwansa ya ce, Ok, to tashi ki shirya. Ni ma ina so in koma don na san su Abba sun kamo hanya Abuja yanzu. Bata ce komai ba, ta gyara riganta da duk jikinta ke ciwo. Nipple ɗinta zafi suke mata, ta yunƙura da ƙyar ta gyara jikinta, ta sanya hijabi ta gyara fuskar. Shi ma ya ɗau mukullin motarsa suka fito, suka nufi gida. Sam Hilal bai lura da motar su Abba ba, haka hira da Hanan ya ɗauke sa har sai da suka iso ƙofar gidan tukunna sannan Hilal ya yi fakin. Abba da Alhaji Kabir da Alhaji Mansur bin motar da kallo suka yi ta gaba wajen namba inda aka rubuta mai dala. Kallon juna suka yi da Abban Janan zai yi magana Hilal ya sako kai yana dariya yana faɗin, kuma Allah zai kin biya ni bashi. Bai ƙarasa ba suka yi ido huɗu da Abba. Ita ma za ta yi magana ganin su Abba ya sa ta yi su matsayi. Ga ya Umar da Sudes da su ma isowarsu kenan za su shiga gida. Kallon hannunta yaya Umar ya yi ya ga ɗan akwati da alama kwana suka yi tare. Abba kasa magana kawai ya yi yana kallon Hilal wanda ya sunkuyar da kai kamar munafuki. Tun da Hilal yake bai taɓa jin kunya a rayuwarsa irin ta yau ba. Hanan kuwa sandarewa ta yi a tsaye jikinta na tsananin rawa kamar mazari. Alhaji Abba dariya suka bashi yasa ya ce cikin zolaya, Malam Hilal, ya Kano, hope an sauka lafiya. Allah ya raya abin da aka samu. Yanzu ka iso kenan. Ƙeya Hilal ya shiga sosawa cike da kunya. Alhamdulillah da muka san da haka da ciki bai fito ba mu ji kunya. Sai ka sa kai mu shiga gidan tare. Ka yi bayani ta yi bayani. Ka ga uwarta dole ta ba mu ita. Mu tafi kuma asibiti za mu yi test. Idan akwai ciki mu sani. Mutumin banza kawai. Dariya Alhaji Mansur ya sa gaba ɗaya Hilal da Hanan sun ba shi sha'awa gaban dariya. Haka Hilal ya sa ƙafa cike da kunya suka tasa ƙeyarsa yana gaba suna biye Hanan na bayansu wadda gabaki ɗaya ta tsure kaɗan take jira ta fashe da kuka. Tana ganin sun gama shiga ta runtuma a guje ta yi gidan mama sama cike da tashin hankali. To Hanan ina za ki? To masu saurare, a daidai na wajen zan ɗan takaita, sai ku biyo mu domin yadda cakwakiyar nan za ta ƙaya. Na gode sosai daga ni naku Aliyu Haidar.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.